Shakuwa ce ko kwa yaudara ko kuma rainin hankali, gobarar ciki ba kwalala, matsalar matar gidana.
Matsalar matar gidana kashi na 8. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Har yanzu muna cikin littafin nan ne mai suna Matsalar matar gidana, rubutawa da ɗaukan nauyin kawo da ɗaukan nauyin karanto muku Ramas Azare. Kafin Bintan ta ƙaraso inda Khalid ɗin yake, Khalid ɗin yayi sauri ya rufe hasken fuskar wayar tasa. Sannan ya yi wa Bintan ishara da hannu, don Allah yi maza maza ki je ki ɗora mana abinci mu samu in fita aiki da wuri. Bintan ta yi ƙoƙarin domin ta sake jan wata maganar, amma kuma ba ta so su rinƙa kullum cikin jayayya tare da shi. Don haka ta fasa ta miƙo masa da wayar sannan ta juya. Bintan tana fita daga ɗakin, Khalid ɗin ya ci gaba da kallon fotunan Wasilan a tsorace, yana duba hanyar waje ko da Bintan ta juyo cikin ɗakin. Ɗaya bayan ɗaya yake bin fotunan guda biyar yana ƙare musu kallo da mamakin kyawun sura irin na Wasila. Sannan ya je ƙasan foton ya duba rubutun da Wasilan ta aiko masa a ƙasan foton a cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Ga wasu fotuna nawa guda biyar, ka duba ka gani ko za ka iya tunowa da ni? Ban san wace irin ƙwaƙwalwa kake da ita ba. Na san dai sau ɗaya muka taɓa yin magana da kai tsawon shekara 6 da suka wuce, amma ka duba ka gani ko za ka iya gane ni? Khalid ɗin ya mayar mata da amsa a cikin WhatsApp ɗin cewa na ga fotuna, sai dai gaskiya ban iya tuno da ke ba. Na jinjina wa al'amarinki na rashin mantuwa da kuma rashin manta alheri kusan tsawon shekara 6 da suka wuce. Wasilan ta sake turo masa da amsar cewa duk ɗan halak baya mantawa da halacci, sai dai kuma wani abu daban. Ban ji ka yaba da hotunan ba, ko ba su yi maka ko mai yasa? Khalid ya ce kyan hali ya fi kyan fuska nagarta, don haka na fara yabawa da kyan halinki. Wasila ta ce amma ko ka san duk mace tana son a yaba ta, duk mace tana so a yaba kyanta ko da ba ta da kyan? Khalid ya ce balle kuma ma ke mai kyau ce, ko a garin makafi, ko a garin Indiyawa, ko a garin Larabawa, idan aka je an san cewa ke mai kyau ce. Wasilan ta turo masa da alamar gwaigwai ɗin dariya sannan ta ce kada ka wuce gona da iri, bar na haka dan Allah. Khalid ya ce wani irin wuce gona da iri kuma, ai hakan ɗin shine daidai, gara a ce iri ya saura da a ce kunyar ta da a ce kunya da a ce kunya kai sun saura babu iri. Wasilan ta sake turowa da alamar dariya sannan ta ce amma dan Allah in tambaye ka mana yayana. Khalid ya ce ina jin ki kanwata. Wasila ta ce kana da mata kuwa? Me yasa? Khalid ya ce me yasa ko kuma in ce me kika gani? Cewa zan yi in baka da mata, duk macen da ta aure ka ta ji daɗi. Idan kuma kana da mata, matarka ta fi kowace mace sa'a. Shi ma Khalid a wannan karin ya turo mata da alamar dariya sannan ya ce kai kanwata kina da abin dariya. Yanzu zan fita gurin aiki, sai na dawo za mu ƙarasa sauran maganar ni da ke. Wasilan ta ce to shikenan ba komai, Allah ya kai mu, Allah ya dawo, Allah ya baka sa'a, ya kai ka lafiya kuma ya dawo min da yayana lafiya. Khalid ɗin ya faɗi haka ne domin ya ga shigowar Binta cikin falon. Tsoro ne ya kama shi saboda kada ta zo ta riskar da wannan hirar da suke yi a kan waya. Abin kada abin da bai taɓa yi ba a wannan karan sai yake jin kansa kamar wani mai laifi, kuma yana jin kansa a matsayin marar gaskiya. Lokaci guda duk ya firgice. Lokaci guda duk ya firgice yake yi wa Bintan kallon tuhuma domin yana tunanin gani ji yake kamar ta gan shi ko kuma ta gane shi, alamar rashin gaskiya yake ya bayyana a fuskarsa ɓaro-ɓaro. Ita kanta Bintan har sai da ta so ta lura da cewar kamar da akwai wani abu da yake son ya ɓoye mata. Amma kuma ta sharaɗa a ranta cewar ba mamaki suna magana da Wasila ne, don haka ta maza ta Fita daga ɗakin domin ta ba shi guri ta a zuciyarsa tana cewa, ka ƙarashi ƙumbiya ƙumbiyarka dai, kana gab da kamuwa a hannuna, za ka shigo hannuna ne kwanan nan. Khalid yana fitowa a ƙofar gidansa suka yi kicibis da abokinsa Abdullahi a ƙofar gida. Khalid ya ce, a'a manyan mutane, ni na ɗauka har ma ka isa gurin aiki yanzu, ni har ina tunanin na makara, ashe kai kana nan gurin. Abdullahi ya ce, a'a wallahi ni bai ma yau abun hawa na ne ya bani gardama, shi yasa in ce to bari ne maza na iso ta gurinka domin mu tafi gurin aikin tare. Allah ko ya taimake ni gashi na fito a daidai, mu yi sauri mu ƙarasa, ka san lokacin yanzu ya kusa ƙurewa. Khalid ɗin ya duba agogon hannunsa sannan ya ce, kai da sauran minti 30 fa. Abdullahi ya ce, ba ƙarfe 10 ba ne? Khalid ya ce, a'a ƙarfe 10:30 ne fa. Abdullahi ya ce, oke, ai na yi zaton ƙarfe 10 ne har nake cewa mun makara. To yaya gari, ya social media? Khalid ɗin ya miƙa masa hannu suka tafa sannan suka kwashe da dariya gaba tare a tare. Baka da dama, kai ma ka koya kenan a gurin matar gidan Khalid. Wai wanda tsabar neman rigima a gurin matar gidan Khalid. Wai social media ma har a rinka tambaya wai yaya social media. Abdullahi ya ce, a'a tana da gaskiya, ai abin yau da kullun shi ake tambaya. Ka gani kuwa dole a rinka tambaya. Yanzu dai gashi ta koya mana. Kullum in za mu gaisa sai mu rinka tambaya yaya social media bayan mun tambayi harkokin gida da kuma kasuwanci. Khalid ya ce, ai ni ban san abin da yake damun Binta ba. Ta dame ni sosai, ta furnace ni. A kullum ita dai tana cikin zargina akan social media. Na rasa me yake damunta. Ni kuma na ce wallahi saboda masifarta da fitinarta ba zai sa in daina social media ɗin nan ba. To kai Khalid, menene wai a cikin social media ɗin nan da ba za ka iya haƙura da shi ba, tunda dai ba ibada ba ne ba, zaman lafiya fa ya fi zama ɗan sarki. Zaman lafiyarka da matarka ya fi maka komai, don me yasa ba za ka daina yi ba? Idan ma za ka rinƙa yi ɗin, ka daina yi a gabanta, ba shi kenan ba? Abdullahi ya ce, haba abokina, in dai ta raya min don ra'ayin kaina zan daina, amma wai don a ce don kawai rigimarta da fitinarta za ta sa in daina, wallahi ba ta isa ba, tsoronta ma nake ji kenan. Abdullahi ya ce, kaga abokina, wannan ba haka yake nufi ba, zaman lafiya da mutunta matarka yake nufi hakan ɗin. Saboda haka idan ka daina ɗin za ta ga cewar kana respect ɗinta kuma kana mutunta ta, kuma kana mutunta son zaman lafiyan da ke tsakaninku da ita. Ba wai yana nufin kana jin tsoronta ba ne. Khalid ya ce ta daɗe ba ta zauna lafiya ba. Sannan Khalid ya sa hannunsa aljihu sannan ya ce, don Allah yau tsaya, ina so in nuna maka wani abu ma da Allah gane min nan gurin, ko ka san wannan yarinyar? Khalid ya karɓi wayar yana duba foton ɗaya bayan ɗaya har sai da ya kai su ƙarshe sannan ya dube shi ya girgiza kai. Gaskiya ban san ta ba, amma kai oga, wannan fa kada a ce zargin Binta da take yi a kanka gaskiya ne, sharholiyarka kawai kake a social media. Khalid ya ɗan harare shi sannan ya ce masa, oh hada kai, kai ma kana daga cikin waɗanda za su rinƙa zargina kenan? Bayan ko da yaushe muna tare da kai a gurin aiki da kuma gurin yawo, bani da abokin yawo har kuma ka rinƙa faɗa min irin wani abu, irin wannan abun. Kai ka riga da ka san halina, ka san abin da zan iya kuma ka san abin da ba zan iya ba. Idan kuma neman matan nan nake a social media, kai kanka kai ma za ka iya sani. Wallahi ni ban san wannan yarinyan ba, kawai na ga tana yi min magana ne a WhatsApp, wai ta san ni tun shekara 6 da suka wuce. Shine har ta turo min da wannan fotunan take cewa in duba wai ko zan iya gane ta. Ni kuma gaskiya ban san ta ba. Abdullahi ya sake karɓan foton yana ƙare masa da kallo. To kai kuma garan me kace mata? Ai abokina kawai ka bata, ai kawai abokina wannan ta baka adiresin kawai mu address ɗinta kawai mu saka kai. Mu je mu kawai a daidaita. Mu ɗan shaddodinmu kawai za mu zuba mu wanke mashin mu je ƙofar gidansu kawai. Khalid ya ce, to kaga irin naku ko?
Ashe ma har gara ni ɗin, inda kai ne kake social media da yanzu an cuce ka. Kai har yanzu baka san damfarar 'yan social media ba kenan? Waɗannan fa irin matan nan ne na social media masu damfarar mutane, mayaudaran maza. Duk matan da nake gani ido da ido ba su ishe ni ba sai na ɗauko ta social media. Abdullahi ya ce, abokina, kada mu yi sake, wannan fa ba ƙashin yasarwa ba ce. Kuma na social media ɗin da kake faɗa, wanda ake samun matsala da su su ne kamar wanda ake haɗuwa da su a Instagram, Facebook ko kuma TikTok. Amma wannan ta baka lambar ta ne fa ka kirawo ta. Duk wanda ta baka lamba ka kirawo ta ko ta kirawo ka ko kuke WhatsApp da ita, wannan akwai sanayya mai ƙwari a ciki, zai yi wuya a ce ta kuɓuce ko kuma ta yaudare ka. Khalid ya ce, lalle ma har yanzu da sauranka. To idan an haɗa a Facebook ɗin ko kuma an haɗa a Instagram ɗin, ba ta haka ne ake musayan magana ba? Idan aka yi musayan inbox sannan kuma sai a turo da lamba ta haka da haka, duk sai a yaudare ka. Duk dai ba tafiyar ɗaya ba ne ba. Za a turo maka lamba sannan a yaudare ka. Ashe kai har yanzu baka ma gane da yadda ake yaudara a social media ba, har kake cewa wai wannan ba ƙashin yasarwa ba ce? To idan ƙashin adanawa ce, bari mu je a nemo adireshin ta, sai mu je kai ɗin sai ku daidaita ko? Abdullahi ya yi sauri ya ce, wai wane ni? Ni kuma? Idan ka ganni a lahira kai na aka yi. Khalid ya ce, oke, to ni kuma haukatan shine kake so ka danna ni rami a rufe da rufe da ni ko? Khalid yana zaune akan doguwar kujera yana tura yana shiga cikin WhatsApp ɗinsa yana dudduba abubuwa. Wasila ta turo masa da saƙo ta cikin WhatsApp ɗin, amma kuma bai buɗe ba. Tana zaman jiran ya duba ya karanta sannan ya turo mata da saƙo. Ya turo mata da amsa. A daidai lokacin da take dubawa a karo na biyu ne ta ga ya buɗe saƙon nata ya karanta, amma bai ce komai ba. Ta sake tura masa da saƙo, ganin ya buɗe saƙon nasa ta ce masa, yayana, idan babu busa ba ɗaga hannu kenan? Khalid ɗin ya ce, afuwa dan Allah ƙanwata. Na ga saƙonki na buɗe, ina so zan sake dan turo miki da amsa, sai kuma kika sake turo da wani. Wasila ta sake turo masa da saƙon cewa, ka fiye jan aji yayana, shi sa na ce maka duk matar da ta aure ka tafi kowa sa'a, dan za ta samu natsuwar ruhi akan kai nata ne kai kaɗai, babu sharing da wata. Ɗabi'a biyu suna burge ni a tare da ke, sai dai ban sani ba ko waɗannan ɗabi'u guda biyu dama halinki ne ko kuma a'a kina yi ne don kissa da jan hankali. Cikin zaƙuwa da zumuɗi Bintan take murmushi da fara'ar jin daɗin wannan saƙon da ya turo mata. Sannan ta tambaye shi da cewa, wace irin ɗabi'a kenan har ka sa ni tunani mai zurfi kuwa? Wace irin ɗabi'a ne kake nufi? Khalid ya ce, halin ƙin mantawa da halacci, don ni na tsani butulci a rayuwata. Cikin nan a nan take Bintan ta sake turo masa da saƙo da cewa, sai kuma me? Na biyu shine zolaya. Kina da halin zolaya. Ni kuma ina son mutum mai wasa da dariya da kuma zolaya, domin yana matuƙar burge ni, don ni barkwanci ina son barkwanci sosai, ko a fina-finai ma idan ina kallo na fi kallon na barkwanci. Wasila ta ce, yo ni nan zolayar ka nake yi? Ai gaskiya nake faɗi. Ni kuma gaskiya ɗabi'ar ka ta ƙyaliya ce take bani haushi. Wai kana online ba za ka kula mutum ba. Sai dai wai ka an fara yi maka magana. Kuma bayan an yi ma maganar ma sai ka ga dama kake amsawa mutane. Kai fa yanzu idan muka zauna da kai, idan za mu shekara da kai, ina jin ba za ka fara yi min magana ba. Wai dole sai dai in ni ce na fara yi maka magana. A kan me to? Wannan fa jan aji ne. Kin ga ƙanwata, ba haka ba ne ba. Kin san ku 'yan mata na social media ɗin nan ko da yaushe kuna cikin busy da taɗi da samarinku.
Mu kuma yayu, idan muka ce za mu dame ku da yawan surutu, yawan yi muku magana, zai zamana muna raba muku hankali. Hankalinku yana kan samarinku. Idan kuma ba ku mana magana ba, za ku ga kamar ko ba ku yi respect ɗinmu ba, ko kuma kamar kun ƙyale mu. Saboda haka za mu riƙa raba muku hankalinku, ku ga cewa mun dame ku. Har ta kai ku kuna ga mun hana ku sakewa idan kuna yin chatting da samarinku. Har ta kai ga kun fara wasar mu idan ma muka yi sa'a ba a yi blocking ɗinmu ba kenan. Wasila ta ce, kai haba, sai ka ce a garin gaba-gaba, ai ko za a yi wa kowa, kai na musamman ne a cikin rayuwata. Ba wannan ba ma, ya labarin tambayar da na yi maka ranan nan? Khalid ya ɗan yi jim da kansa, yana so ya tuno tambayar da ta yi masa, amma kuma ya kasa tunowa. Sannan ya ce mata, wace tambaya fa? Wasilan ta ce, kada fa ka ce min ka manta. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan muna taɗa sanar muku da cewa har yanzu dai muna sanar muku da cewa akwai littafin mai suna Ruwan Hawaye akan wannan tasha mai suna Ramas TV, sannan akwai waƙoƙin Ramas Azare akan wannan TV, sannan kuma za mu fara sako muku da comedies duk dai a wannan tasha. Ku ci gaba da danna mana subscribing.
Jiya ba yau ba, eh jiya ba yau ba, eh jiya ba yau ba,
Jiya ba yau Jiya ba yau Jiya ba.